Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wanda ya ci amana, ko da ya yi mutuwar shahada a wurin yaƙi, amma ya mutu da amanar mutane a wuyansa, to sai Allah ya sa a zo da shi ƙofar jahannama, sai a ce kafin a yafe maka, ka je ka ɗauko amanar mutane. Sai ya ce, ya Ubangiji, kaifa wa qad zahabat duniya, babu ai kayan a nan, na yadda na ɗauka amma babu ai, yana duniya, kuma duniya kan ai yanzu babu ita, nan lahira ne. Sai a ce da shi, izhabu bihi ila hawiya, ku kai shi zuwa hawiya wadda take ƙarƙashin dutsen nan, ya je hau dutsen ya leko sai ya ɗauko. Sai ka kawo wannan kafin ka wuce a nan, nan ba a wucewa sai ka biya mutane haƙƙinsu. Fa yadhhabu ilaiha, sai ya je hawiya, wa tumathalu lahu amanatuhu, sai a nuna masa alamar kamar ga wancan amanan a dunkule a can, amanar ko ta mecece da aka bashi, amanar dukiya ya ci, amanar mutunci ya lalata, amanar jinin mutane ya zubar, amanar mulki ya yi abusing, ko amanar mecece, amanar ilimi ya ƙi ya yi amfani da iliminsa. Sai a ce da shi, ga amanar ka can. Fa yajidu haka hay'atiha yawma dufi'at ilayhi, sai ganta kamar yadda aka bashi ita, ga ta can. Sai a ce je ka ɗauko mana kafin a yi clearing ɗinka. Ai ba a clearing ɗin mutum a nan sai ya kawo. Duk wayannan da kake gani an yi clearing ɗinsu ne, haka ba za ka samu clearance ba sai ka ɗauko. Ashe wayo ake masa, shi kuma lokacin bai da hankali, ko yana da hankalin ma ba zai iya cewa no ba. Sai a ce je ka ɗauko, sai ya ganta ashe cikin wuta ne. A yaudare shi yadda ya yaudari mutum ya karɓi amanarsa. Amana kowace iri ce, amanar aure, amanar mutunci, amanar dukiya, duk abin da ka karɓa mutum ya yi tsammani cewa za ka riƙe ne saboda Allah, sai ka ƙirƙewa saboda Allah, ba shi ne amana ba? To sai ka karɓa sai ka yi ha'inci, wallahi haka za a maka wannan wulaƙanci. Sai a zo ƙofar wuta sai a ce ka je ka ɗauko, kuma ba za ka ce no ba, saboda sai yadda aka yi da kai a ranar. Kuma duk baki da zaƙin baki ya ƙare a nan duniya, a can ba wani maganar zaƙin baki, a gaban mala'iku ne kake. Sai mutum ya je ɗaukowa, fa yadhhabu ilaiha, sai ya shiga, fa yajidu haka hay'atiha yawma dufi'at ilaihi, fa yaraha fa ya'rifuha, sai ya gane ta, fa yahwi fi athariha, sai ya fada akan zai je ɗauko, hatta yantahi ila qa'riha, sai ita kuma ta ta tafiya, ta ta gaba, shi kuma ya ta tafiya, ya ta tafiya, yana ta zuwa zai ɗauka, wuta tana ta ƙona shi, amma yana ta so sai ya kama saboda ya samu ya je a bashi clearance. Yana ta tafiya, yana ta tafiya, har sai ya kai kurewan ƙarshe na wutar jahar, na wutar hawiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta da aka jefa mata wani dutse daga sama, yana faɗowa daga sama, kafin ya je ƙasanta sai da ya shekara 70. Idan ka jefa abu yanzu a cikin ku akwai wadda ta kai shekara 70, to tun ranar da aka haife ta aka jefa dutsen, to ranar da take birthday din ta cika shekara 70, a ranar ne dutsen ya isa ƙasa. To kamar haka ne shi kuma mutum aka tura shi zai iya gudu kamar na dutse in yana faɗowa ne, to shekara nawa zai yana ta tafiya fa zai je ɗauko abu ne, ana ta ƙona shi, yana ta cin wuta, yana ta cin wuta, yana ta cin wuta, sai ya ji jikinta ya gani saboda yana son clearance. Wallahi haka zai ɗauka, faya huduha, sai ya ɗauka, faya miluha ala atiqi, ala atiqi, sai ya ɗora akan kafaɗarsa. Ga nauyi, ga salmando da santsi, ga zurfi, ga nisa, ga kuma wuta tana ƙona shi, amma saboda bala'in yana so ya fita a ciki haka.
Zai duka haka zai ɗauko duk wata amana, ko meye girmanta. In gidaje ne ya ci amana, wallahi haka zai ɗauki nauyinsu. Idan dabbobi ne, idan wani abu ne, haka Allah zai sa a dunkule shi, sai ya zama wani abu physical, sai a mai da shi wani abu tangible, wani abu corporeal, abin da kake gani, sai a dunkule shi, sai a ɗora masa shi. Shine liyahmilu auzarahum kamila. Ba wanda zai ɗauki kayan kowa, kowa ya gwargwadon yawan kayanka, gwargwadon yawan abin da za a ɗora maka. To sai mutum ya ɗora, yana fitowa. Ya kuke tunanin ga kaya, ga fitowa daga rami, ga santsi, ya za a yi wannan? Idan da yana fadawa ya yi irin gudun da dutse yake, ya yi shekara 70, tun ya ɗauko kaya kuma zai hauro shi kuma shekara nawa zai yi? Shi kuma ana can an manta da shi, an ce masa ya je ya ɗauko ne zai samu clearance, shi bai sani ba. Yana ta hawa, yana ta hawa, yana ta hawa, zai cika duk waɗannan shekaru. Hankalinsa saboda bala'in da yake gani a ciki, shi dai sai ya fita. Summa yas'adu biha ila nari jahannam. Ya ta haurowa daga hawiya, ya ta haurowa, sai ya zo jahannama. Sai ya zo jahannama, babban gidan kenan. Tunda shi yana hawiya can ƙasa ne inda ake fadawa a gangara. To sai ta ƙoƙari ya hauro ya zo jahannama. Hatta idza ra'a annahu qad kharaja biha, har sai ya ga kamar ya zo inda zai fita, sai a nuna masa kamar nan daidai a ƙofa yayi haka zai fita, turo abin, sai abin ya faɗi daga bayansa, sai ya koma bam, sai ya leko yaya, sai a ce ai baka ɗauko ba, sai ya koma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa fi athariha abadal abidin. Haka zai yi ta kai kawo tsakanin inda ta faɗa zuwa nan wajen ƙofa har abadal abidina, ba zai taɓa fita ba kuma ba zai iya ɗaukowa ba.